Rijistar haihuwa a zamanance tsari ne na bai ɗaya da Hukumar Ƙidayar Jama'a ta ƙasa haɗin gwiwa da Hukumar UNICEF ta ɓullo da shi da manufar inganta tsarin haɗa alƙaluma da adana bayanai game da haihuwa a hukumance. A bara dai jihar Zamfara ce ta zo ta biyu a dukkanin faɗin tarayyar ƙasar nan a fagen aiwatar da wannan sabon tsari, lamarin da ya sa ofishin Hukumar Ƙidayar ta ƙasa reshen jihar nan ya ƙara tanke ɗamara don ganin an ƙara inganta wannan aiki don samun nasara fiye da bara. Wannan dai taron tsara yadda za a cimma wannan manufa ne da hukumar haɗin gwiwa da UNICEF suka shirya da wakilai daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke da alaƙa da wannan batu, limamai da uwayen ƙasa daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Uwaye su ɗauki yaransu su je su yi masu rijistar shaidar haihuwa. Wannan rijistar za ta hito da na ɗai, za ta hito da NIN number idan an kai ma mutum rijista. Yadda uwaye ke wahala wurin ma yaransu rijistar katin ɗan ƙasa, to idan sun kama yaran su rijistar takardar shaidar haihuwa, za ta hito da number katin ɗan ƙasa.
Taron ya dai jaddada mahimmancin takardar shaidar haihuwa ta zamani da yadda ake yin rajistar ta da kuma ƙalubalen da yanzu haka wannan shiri ke fuskanta a jihar Zamfara.
Muhimmancinta ya ƙara da shirye-shirye na gwamnati na lahiya, asibitota, makarantu, sannan tana taimakawa duka wannan vaccine da ake kawo muna daga ƙasashen waje, suna amfani da wannan registration ɗin da ake na mutane suna kawo muna. Wani lokacin za ku ga an kawo vaccine wanda bai isa ba, allurar rigakafi kenan, saboda mi ana cewa ya ƙare, saboda ba a rijista, su kuma suna tunanin iya abin da muka rijista su ne za a iya gani.
An dai gabatar da maƙalu daban-daban tare da tattaunawa da musayar ra'ayi tsakanin mahalarta taron kan matakan da za a bi don inganta wannan tsari, inda ake fatar wannan saƙo zai isa ga sauran masu ruwa da tsaki, musamman iyaye da magaisan yara a yankunan karkara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.